Mu barkanmu da sake saduwa a cikin wani ɓangare namu na ba da shawarwari. Kamar da yadda kuka sani, mukan duba al'amura wanda yake bukatan a bashi shawara, kuma a lambobin da muke bayarwa in an rubuto za mu ba da shawara. To a yau za mu yi ba da shawara ne akan abin da ya shafi mahimmancin ilimi. Kowa dai ya sani ilimi abu ne mai amfani musamman a gurin matashi. Wato mutum ya zama ya samu ilimi kafin ya kai wani wato shekaru a rayuwarsa. Duk da an san ana cewa a tsufa baya hana ilimi, to gaskiya ne tsufa baya hana ilimi, amma a zamanin da muke ciki a yanzu akwai yanayi na shekarun da idan mutum ya kai, a zahirin gaskiya yin karatu wato zai ba shi wahala sosai, musamman a ce idan bai yi tun daga mataki na farko ba. Tunda na san mutum zai ji mamaki a ce kila ɗan shekara 15 yanzu ne zai shiga aji ɗaya na firamare, kun ga ko akwai matsala. To yana da mahimmanci ya zama mutum ya amfani da lokacin shi domin ya yi abin da ya kamata ya yi kafin wannan lokacin ya wuce, musamman ga matasa, kuma matasa gaba ɗaya maza da mata. Amma in kun duba a wannan zamanin da muke ciki, ana samun matsaloli da dama. Wani lokaci wasu ma sukan nuna cewa wato kamar malamai kenan, mata kamar sun mafi maza son al'amarin da ya shafi karatu, wanda a zahirin gaskiya wannan bai kamata ba. Ya kamata a ce matasa da mata da maza duka a dukufa neman ilimi, kuma ba wai ilimi guda ɗaya kawai ba, ilimin addini da ilimi na zamani, wato ilimin boko kenan. Saboda wannan ilimin hanya ne kuma haske ne, shine zai taimaka ma mutum wurin cimma burinsa a rayuwa da kuma samu ya kai duk inda yake so ya kai. Domin duk abin da mutum ya iya kuma yake yi ko yake so ya yi, muddin babu ilimi a cikin wannan al'amarin, to tabbas akwai matsala. Kuma duk yanda ya so ya sa ya ga haske a cikin lamarinsa, gaskiya ba zai gani ba, saboda ilimi shine hasken. Da zarar aka ce babu shi, to akwai matsala. Amma za ku ga cewa matasa na yanzu ba su damu da karatu ba. Wani yana ganin idan ya je makaranta ko in yana da kuɗi da zai iya ba ma malamai, tunda akwai a cikin malama akwai waɗanda ba na kirki ba, domin su ba malami ɗalibi maki a ce ya ci jarabawa. Wasu ɗaliban suna ganin ba sai sun yi karatu ba. To kai ko kuma ke a matsayinki na matashiya ko matsayinka na matashi, ya kamata ka san cewa muhimmancin ilimi ya wuce kawai ka karɓa certificate ka ci gaba da rayuwanka. Ya kamata ne ya zama ilimin ya shiga cikin jikinka, ka fahimci abin da ake so ka fahimta, ka gane, saboda shi ilimi zai ci gaba da haskaka ma rayuwa ko ya haskaka miki rayuwanki har inda ƙarshen rayuwanki zai kai. Saboda haka ya zama wajibi gare ku matasa ku mai da hankali akan neman ilimi, sannan kuma a dage a ɓangaren neman ilimin a kuma yi karatun. Ba wai kawai a je makaranta ya zama da cewa ba a yin karatu yadda ya kamata ba. In mun duba so da dama zaka ga matasa a makaranta wasu suna yin ƙawaye, wasu suna yin abokai, sai mutum ya manta cewa kowane ɗan adam da irin halittar da Allah ya mishi. Wani yana da ƙwaƙwalwa da an zara an faɗi abu zai iya, zai gane, wani kuma ƙwaƙwalwan shi a hankali ne yake fahimtar abu. To sai kaga matasa a makaranta sun biye ma abokanansu, ba sa son yin karatu, bayan su ko wa'incan abokanan kila suna da wani baiwa wanda Allah ya musu, wanda ko da ba su tsananta wurin karatu ba, in dai sun gane to insha Allah za su iya rubuta abin da suke so su rubuta kuma za su ci jarabawa. Wanda a ƙarshe sai zama kai aboki kai ne kai asara, domin ka biye ma abokai gurin yin yawo da yin abubuwan da bai kamata ba, bayan ka san da kai da su kuna da bambanci, irin kwakwalwansu daban naka daban. A matsayinka ko a matsayinki na matashiya mai hankali wanda ta san me ya kamata, in ka tsinci kanka a halin makaranta a lokacin da iyayenka ko iyayenki ke da ƙarfi suke biya miki, baki da abin da ya wuce ki ko ka yi wa face wannan karatun, domin idan lokacin shi ya riga ya wuce babu yanda za ka yi ka dawo ka ce za ka yi, ko da ma za ka dawo yi din zai Kasance a cikin wahala, ba a cikin jin daɗi ba. Ina amfana a ce mutum bai makaranta ba, sai ya girma, ya yi aure, ya fara tara iyali, lokacin zai dawo yana shigowa aji ana karatu yana tunanin yadda zai kawo na cefane. Kun ga matasa, wannan bai dace da mu ba a zahirin gaskiya. Ya kamata a ce mu yi amfani da lokacinmu mu yi abin da ya kamata. Sannan har ila yau, idan an fita daga makaranta, shi ma mu yi ƙoƙari mu nema abin da za mu yi. Ba dole sai an samu aiki irin na gwamnati ba. Akwai aikace-aikace wanda matasa za su iya yi ko sana'o'i wanda za su kyautata rayuwansu da shi. Kuma bai dace ba a ce matashi kawai yana zaune, gari zai waye bai da abin da zai, bai da inda zai je, shi bai ma san yanda zai ba, domin ko tsuntsu idan gari ya waye ya san inda zai je. Da wannan nake cewa matasa, mu makan karatun ta natsu, mu nema ilimi, kuma mu yi amfani da ilimin da ake koya mana a inda muke neman ilimin. Sannan kuma idan mun gama, mu gane cewa karawa gaba idan da hali yana da mahimmanci, domin duka a kyautata rayuwanka ne. Kan mutum ya ce tunda na yi primary ai ya ishe ni, ba zan yi ba, ko wanda ya primary ya ga tunda ya yi secondary ai ya yi da yawa ya isa. A'a, idan da hali je gaba da secondary. Waɗanda suka je gaba da secondary ai ba su fika da komai ba. Kai ma ɗin za ka iya, kuma ƙara ma kanka ilimi ne na yanda za ka yi rayuwa na yau da gobe. Kuma kowa ya kai wani mataki a ilimi, darajan shi a wurin al'umma da kimansa dole zai ƙaru, kuma za a ga cewa eh, lallai wannan ya san abin da ake, musamman wanda ya zama na cewa ya yi karatun nan tsakani da Allah, ba wai ya yi karatu na satan jarabawa ba. Ga wannan lambobin da kuke gani a akwatin talabijin ɗinku, wanda yake so a bashi shawara dangane da wani al'amari da ya dame shi a rayuwar shi, zai iya aiko mana da saƙo ta nan domin mu karanta kuma mu bashi shawara. Sunana dai Khadija Sa'ad, ku ci gaba da kasancewa tare da mu, sai wani lokaci.